Audio Jungle. Audio Jungle.
Wata rana Annabi Ibrahim alaihi salam ya kwanta yana hutawa, zuciyarsa cike da farin ciki domin yana tare da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, wanda ya shafe shekaru da dama yana roƙon Allah ya bashi. Sai ya yi mafarki a yayin wannan baccin. A cikin mafarkin ne Allah ya nuna masa wani abu mai girma. Ya ga yana ɗauke da wuƙa, a gabansa kuwa ɗansa ne Annabi Ismail, ya kwantar da shi yana shirin yanka shi a matsayin sadaukarwa. Annabi Ibrahim alaihi salam ya farka cikin firgici da razana, gumi yana sauko masa, ya girgiza kai cikin mamaki ya ce, "Shin wannan mafarki na al'ada ne ko wahayi ne daga Ubangiji?" A haka dai bayan kwana 3 mafarkin ya sake maimaituwa, sannan sai ya tabbatar wannan mafarki ba wasa ba ne, tabbas wannan umarni ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. A ranar sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce wa ɗansa Ismail ya tashi su je ya raka shi su zagaya cikin jeji zuwa wuri mai natsuwa. Zuciyar Annabi Ibrahim alaihi salam tana rawa, amma ya san cewa dole ne ya faɗa wa ɗansa gaskiya. Suna cikin tafiya cikin wannan jejin, sai ya dubi ɗansa Ismail da idanuwa masu cike da ƙauna, ya ce, "Ya ɗana, abin ƙaunata, na yi mafarki ina yanka ka, kuma wannan umarni ne daga Ubangiji. To amma ka faɗa mini, me kake ganin ya dace mu yi?" Sai Annabi Ismail ya kalle shi ba tare da firgita ba, saboda yaro ne mai tawali'u da ƙarfin imani. Ya gaji biyayya daga mahaifinsa. Cikin kwanciyar hankali ya ce, "Ya Abbana, ka aikata abin da aka umarce ka, insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri." Wannan kalma ta Annabi Ismail alaihi salam ta kasance tamkar haske a cikin duhu. Duk wani ɗa na iya yin kuka ko ya gudu idan ya ji wannan magana daga bakin mahaifinsa, amma shi ya amsa da ladabi da yarda. Wannan ita ce amana ta sadaukarwa. Lokacin da suka nufi wurin sadaukarwar, sai ga Shaiɗan ya bayyana cikin siffa daban, yana ƙoƙarin ruɗarsu. A karo na farko, ya je wajen Annabi Ibrahim alaihi salam yana cewa, "Ya kai Ibrahim, kai da kanka kana son kashe ɗanka da hannuwanka? Ka sani wannan ba wahayi ba ne, wannan hauka ce kawai." Sai Annabi Ibrahim ya ɗauki ƙaton dutse ya jefe shi kuma ya kore shi. Sai Shaiɗan ya dawo gurin Annabi Ismail alaihi salam yana cewa, "Ya kai saurayi, ubanka fa ya haukace, zai yanka ka, ya kamata ka gudu ka tsere daga gare shi." Annabi Ismail ya ɗaga kai cikin tsananin imani ya ce, "Na miƙa kaina ga Ubangiji, tabbas ba zan bijire masa ba." A karo na uku, Shaiɗan ya sake bayyana can wajen Hajara mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam, yana son tada hankalinta, amma ita ma ta ce, "Idan wannan umarni daga Allah ne, to dole mu yarda kuma mu bi umarninsa." A nan aka kafa al'adar jifar Shaiɗan a Mina a lokacin Hajji. Da suka isa dutsen Mina, Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya kwantar da ɗansa Ismail, sannan ya ɗaure masa fuska da wani ƙyalle domin kada ya ga idanunsa ya kasa cika umarnin Allah. Zuciyarsa tana kuka, amma imaninsa ya fi ƙarfinsa. Ya ɗaga wuƙar da hannunsa ya ɗora a wuyan ɗansa, sai ya fara yankawa.
Amma abin mamaki, wuƙar ta ƙi yankawa. Allah ne ya hana wuƙar ta yi aiki a kan ɗansa Ismail, domin manufar sadaukarwar ita ce auna biyayyarsa, ba wai domin a kashe ɗan ba. Sai ga wata murya daga sama tana cewa, "Ya Ibrahim, ka riga ka cika wahayi, wannan ita ce jarabawa mai girma." Daidai wannan lokacin ne Allah ya saukar da rago daga aljanna, aka maye gurbin Annabi Ismail da shi. Cikin farin ciki suka yanka ragon a matsayin hadaya. Wannan shi ne asalin layya da Musulmi ke yi a duk shekara a lokacin Hajji. Akwai darussa a cikin wannan tarihi. Na farko, Annabi Ibrahim alaihi salam ya nuna cewa babu abin da ya fi Allah muhimmanci, har ma da ɗansa da ya fi ƙauna. Na biyu, Annabi Ismail alaihi salam ya nuna misalin biyayya ga uba da kuma ga Allah. Na uku, Allah yana gwada bayinsa da abu mafi daraja domin auna gaskiyar imaninsu. Na huɗu, wannan lamari ya kafa wani ginshiƙi da duk Musulmi ke tunawa a kowace shekara a lokacin Idi babba, wato layya. Na biyar, abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wajen kore Shaiɗan shi ne asalin jifar Shaiɗan a cikin ibadar Hajji. A nan za mu dakata a cikin bidiyonmu na uku na tarihin Annabi Ismail alaihi salam, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Ku biyo mu a cikin bidiyonmu na gaba domin jin ci gaban tarihin Annabi Ismail alaihi salam, yanda ya rayu tare da mutanensa da kuma mahaifiyarsa, yanda ya zama annabi da yanda ya gudanar da rayuwarsa cikin aminci da yardar Allah, tare kuma da kulawa da al'ummarsa. Sannan idan wannan ne farkon zuwanka wannan gida namu na labaran tarihi, ka daure ka yi subscribing na wannan channel ɗin domin da mun ɗaura sabon bidiyon mu za a sanar da kai. Za ku iya yin liking na wannan bidiyon, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan idan akwai tarihin da kuke so mu kawo muku, za ku iya rubuta mana a comment section, kuma za ku iya yi mana fatan alkhairi, duka wannan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan za ku iya yin sharing na wannan bidiyon zuwa 'yan uwa, iyalanku, abokan arziki domin su ma su samu wannan tarihi su amfana. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi a ciki kuma Allah ya yafe mana. Amin summa amin.